ومن أقوى العوامل المؤثرة على سوء الخلق ضعف الإيمان بالله وضعف اليقين بجزاء الآخرة. وهذا الصنف لا يهمه حسنة أخلاق أم حسنت أخلاقه أم ساءت. أما الذين يرجون لقاء ربهم ويدللون على ذلك بعملهم الصالحات والأخلاق جانب مهم منها. والمتقون لو ضعفوا ومسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. ولا يتورع المجرمون والمفلسون عن ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا والتطاول على عرض ذاك. وهكذا تتراكم سوءات الأخلاق لمن لا خلاق لهم ولا يرجون لقاء ربهم ولا يطمعون في رفع الدرجات. ومن العوامل القرين فله أثره على قرينه. ومن العوامل كذلك حب الدنيا والطمع فيها والجشع، وكل ذلك يعمي صاحبه عن مآل الأمور والتعامل مع الناس بالحسنى. وكم وقع بين الناس بسبب ذلك من قطيعة وخصومة وتنافر وشحناء. ولا ربما تسابقوا في سوء الخلق ورديء الكلام. وأين هذا من السخاء والكرم والصبر والحلم والتواضع والصفح والتعاون على الخير وغيرها من خلال كريمة لا يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. لو كانت الدنيا في قلوبهم لحسنت أخلاقهم وساد الود والوئام بينهم. وإلى الله المشتكى. ثالثا من عوامل ضعف الأخلاق ضعف الرادع وغياب العقوبة أو ضعفها أحيانا، إذ في النفوس من لا تردعها إلا العقوبة وسلطان الجزاء. وسواء كانت العقوبة حسية أم معنوية، فكل ذلك وازع ومهذب للنفس. ويزع الله بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. وعذاب الدنيا عند الجهلة أخوف من عذاب الآخرة. وقد تؤدي العقوبة معنوية مثل أو أعظم مما تؤديه العقوبة الحسية. وهاكم نموذجا من هديه صلى الله عليه وسلم في علاج رديء الأخلاق. أخرج الإمام أحمد في مسنده من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اطلع على أحد من أهل بيته كذب كذبة لم يزل معرضا عليه حتى يحدث توبة. صحيح الجامع مسند. A taƙaice, ɗan uwa, ci gaba ne bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya ƙara daraja wa Annabi Muhammad da sahabbansa da alayensa da duk wanda ya riko da addinin Musulunci. Kafin mu shiga wannan darasi shine qabla an a'rada liturqil mu'ina, hanyoyi masu taimakawa ala iktisabil akhlaqil fadila, yadda ake samun halaye na mutunci. Yace zan dan tsaya kaɗan inda al'awamil mu'assira, abubuwa da ke illa masu haifarwa ala su'il akhlaqi, wa kaifa tata'assaru al-qiyam, yadda ainihin suke tasirin mutunci, karya mutunci, wa tanhadiru tabai. Wa min aqwal awamili al-mu'assira, daga cikin ayyukan da suka fi kawo illa akan ɓata halaye, to malam da'aful imani billah, raunin imani da Allah. Idan misali an yi magana ce masha Allah, mu dai muna da imani da Allah, Ina ko imani da Allah yake? Inda mutane za su ɗauki sunaye huɗu za su gyara su. Mutum ya imani Allah na ji. Wanda ya imani Allah ya siffatu da ji, zai yi ƙarya? Ba ku ba ni amsa. Ba yadda za a yi kana sane da Allah na kallon ka kayan ka ƙarya. Wanda ya imani da Allah na gani, albasir, zai yi sata? In ka waiga ka waiga duk inda ka duba ga Allah na kallon ka, ba ta satuwa. Wanda ya imani Allah al'alimu ne, duk garin da zaka nan mu in ta kwabe ya ce bari mutum ya tafi kudu, ba wanda ya san shi a can, nan sai a sama ido. To can kudun Allah na nan. Wanda kubbansa suka ya ce bari tafi ƙasar waje, bari ma a yi tafi Ingila wansa inda ba ruwan kowa da kowa, bari ma ya nausa ya America ko ya tafi Faransa, ba mai daman shi. To Allah na nan a Faransa. In dai mutum ya yi imani da Allah, duk ɗaya ne. Har a wannan akwai wata hikaya a gurguje, hikaya ne tana da tasiri. Wani malami ne aka yana fifita wani ɗalibi. Ɗalibai su suka kawo kasa, malam wannan bai riga mu zuwa ba, bai fi mu ganewa ba, bai fi mu kaza ba, amma komai sai shi. Sai ce to bari jarraba su. Sai aka kawo kaji masu yawa da wuƙaƙe. Aka ce kowane ɗalibi ɗauki kaza ɗaya je yanko ta inda ba mai ganin sa. Haba ɗalibai, malam ya ba da aiki. Wannan ya gudu shiga kango, wancan ya gudu shiga kwata, wannan ya je cikin, wannan ya shiga daji, wannan kafin a jima duk sun yanke kaji sun kawo. Wancan sai ya dawo da kazarsa da wukarsa. Aka ta ya kuwa yanka tasa kai baka yanka ba? Sai ce ka sa sharaɗi ka ce in je in yanka ta babu inda ake gani na. Ni duk inda na shiga sai in ga Allah na kallo na. Allah albasiru. To ashe kenan aikata wayannan ɓanna rashin imani Allah na gani ne. A rashin imani Allah na ganin ka ne. Yi isa har mutum kaga zai iya kashe mutum ya kwashe kayan. Zai iya ɓata aikin wancan. Zai iya irin wayannan mugayen abubuwa. To kuma duk inda ka kai da ƙarfi, Allah shine mai iko. Ya aka yi da su Fir'auna, ya aka yi da su Hamana, ya aka yi, ya aka yi. Saboda haka nan wannan abin da ke kawo wa mala akwai raunin imani. Dubi Annabi Yusufu, inda saboda imaninsa ya kare shi daga zina wanda ya fi matar buƙata. Ita ko matar dabo da rashin imani ta je tana neman lallai ma sai ta yi masa sharri idan bai yadda ba. Don haka nan muna buƙatar malamanmu su koya mana imani hakika, tunda irin wannan imani bai iya ganowa irin wannan huduwa. Wa hadha sinfu la yahummuhum hasanat, wanda marasa imani masu raunin imani kyakkyawan hali bai dame su ba daga mummuna, duk ɗaya ne auren su wai yayi dare. A gurguje, wal muttaquna, masu taqawa, law da'ufu, in dai mutum na da tsoron Allah da ko da za su yi rauni, wa massahum ta'ifun min ash-shaytan, suka fada suka saba wa Allah, tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wala yatawarra'u al-mujrimuna, shi ko mujrimi ba ruwan shi, tunda bai da tunanin za a mutu a saka masa. Wal muflisuna, ainihin ba su tsantsani daga dukan wancan, zagin wancan, cin dukiyar wannan, ya zama ya je bai yi aiki ba ɗauki kuɗi a bashi. Wata tawulu ala irdi zaka, da ainihin yin girman kai, yin zalunci akan wancan. Wa hadha tatarakamu sau'atul akhlaqi, da wannan munanan laifuka sukan hauhawa lima la khalaqa lahum wala yarjuna liqa rabbihim. Don haka irin wayannan ko karatu ba sa fatan su ji wani wa'azi da zai tono laifukansu. Daga cikin abun da ke kawo ainihin raunin wannan laifuka, hubbun duniya, mala son duniya, wattam'u fiha, da kwaɗayi akan duniyan da haɗamanta. Wa kullu zalika yu'mi, duka wannan na makantar da sahibahu a amma alil umuri, daga ya samu abubuwa na mutunci. Wa ta'amulu ma'an nas bil husna, Tunda shi ainihin ga irin yadda yake. Wa kam waqa bainan nasi bi sababi dhalika. Nawa abubuwa suka auku tsakanin mutane saboda dukiya? Min qati'atin wa khusumatin wa tanafurin. Kai, abun ya wuce wannan, duk muna maganan da ne. Saboda kuɗi fa sai kaga mutum ya ɗauki ɗan yassa, wannan waƙi ne, ya je ya yanka, ya tsafin da zai wuya ta yi wahala ko tambaya ta kai tambaya, ka faɗa mana gaskiya yadda aka yi ce to gaskiyar magana fa ya kashe ta ne. To kada tsorata, kai je ka nuna mana wurin. Je nuna wurin. Ya kashe, ya raba nama biyu, ya zuba wannan aure kaza, ya zuba wancan aure kaza, ya zuba wannan aure kaza. La'allan kasa da jami'ai za su baka labarin abubuwa marasa daɗi. Marasa daɗi duka wannan duniya ta kawo wannan. Ya za a yi da irin waɗannan abubuwa? Ina imani ke ga waɗannan a ce za a yi tsammanin alheri a ƙasa? Ba a radda su ba. Wala rubbama tasabaqu fi su'il khuluqi. Ana ma iya gasa wajen munanan halaye. Gasa za ka ga ana yi. Da ƙaza maganganu na karanta. Wa aina hadha min as-sakha? Ina karamci ga wannan, ina haƙuri, ina kankantar da kai, ina taimakekeniya. Wa ghayruha min khilalin karima, na kyawawan halaye, la yulqaha illa alladhina sabaru. Ba wanda suke dacewa da sosai masu haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda ake datar da su ga waɗannan kyawawan halaye illa zu hazzin azim, sai dai mai rabo a lahira. Wa min awamili dha'fil imani, daga cikin alamomin ko kuma ayyuka masu raunana imani, dha'fur rashin hukunci. Rashin hukunci. Mutum zai yi abin da ya ga dama, gobe sai gan shi yana yawo. Amma wani yadda yake ba da labari, wai da ya tashi surukansa ne da baban matarsa ta dame shi, sai ya daddatsa matan ya sa a buhu ya kai wa matan, ya kai wa baban, ce ga yarka a buhu. Kuma yanzu ya yi firi, ya fita abunsa. An gurfana gaban shari'a kuma ya yi wini. To mallan ƙasan da ake haka, manyan da suke aikata haka, mutum ya yi abu da gangan, ya ɗauko ɗan adam ya daddatsa, ya daddatsa, kaga gobe ya dawo. Gobe ya dawo. Wannan cikinmu ya ce ya matsa akan wani kes, ai kaza, ai kaza. Kafin a jima da aka gasa masa tambaya ɗaya a tabiye Sokoto, to ba amsa. Sai aka ce to kai da ka kamo shi kai ne baka da gaskiya. Kai je ka abunka kai fi. Shi kuma yaron da ya aikata laifin ya ce wanda sai ka taho. Sai ka taho. Abubuwa ɗaya ake. Wani abu ba nesa aka yi shi ba. Yamma gashi fa ya kama shi da kaya dumu-dumu ya aikata laifin. Amma da aka je aka yi haka, aka yi haka, aka yi haka, sai ga yaro ya ce masa to sai an jima. Sai ka taho ne. An ba shi baki tun farko ya ce shi a tafau ba isa ba, shi an je gaban kotu. To kaga wannan, ai kaga sai ga laifi ya zama gwaninta, sau nawa na shiga na fita. Wa gayatul uquba wa ghiyabul uquba, babu hukunci. Mutum zai aikata laifi sai da ƙyale shi. Dole ma a yi shiru, wani abun linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Id fi nufusi man la tarda'uha, tunda a mutane akwai mutumin da ainihin mutunci, karamci, kallo bai gyara shi, illa al-uquba wa sultanul jaza da sakayya. Wa sawa'un kanat al-uquba hissiyya, tasarri ce wa ma'nawiyya, fa kullu dhalika wazi'un. Akwai uquba ta ma'ana. Ka tura hadisin su Ka'abu da yi bai fita yaƙi ba, kawai abin da aka ce masa ku fita daga nan sai ran da Allah ya magana da ku. Wane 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 ku fice. Suka kama hanya cikin jama'a tsomo tsomo suka fita, aka ce kan wanda ya sake magana da su. Suka ce ya Rasulullahi sam'an wa ta'a. Gidansu in yi je sallama ba a amsawa. Sai ga doka, daga yanzu ka kiyaye matarka, ke ba ruwanki da shi. Yace to me ake so in sake ta ne? Kai sai da ta kai yana kuka a gari. Kaga uquba ce radi'a, amma wannan dole sai da discipline shugaba. Abubuwan da yawa, akwai abubuwan da sai da hukunci.
Tunda masu magana na cewa hadisi ne ma wa yaza'ullahu bis sultan. Allah na gyara ta hanyar sarki abunda Qur'ani bai kawo gyara. Tunda Qur'ani aiki da shi ake. Allah na kare mutane ta hanyar sarki wanda Qur'ani bai gyarawa. Tunda Qur'ani ya ce maka halal haram. Shi ko sarki ce to shikenan, tunda wannan abu haram ne ka aikata, zan hukunta ka. Tunda akwai wawayen da dole in ba hukunta su aka yi ba, malam, ba sa gyarawa. Domin wawa bai jin tsoron azabar lahira, azabar duniya yake tsoro. Wa kada tu'addi al-uqubatu al-ma'nawiyya, uquba ta ma'ana ainihin tana bayar da kwatankwacin abin da uquba ta ladabtarwa na sarari take badawa. Ana cewa mutum ya yi ƙarya gaban annabi, ba zai gushe ba a nan annabi ya fushi da shi, ya sa ai fushi da shi, ƙarshen ta sai ya dawo yana kuka ya tuba daga abin da ya aikata. To wannan kuma ai kaga yin hukunci da shi yana buƙatar tarbiyya, yana da buƙatar da'a ga shugaba, yana da buƙatar. Shi yasa an ce a komo musulunci, to yaya an shirya za a yi musulunci? Duk dokoki da tsari da aka kawo za a bi su na musulunci, in an bi su za a samu mafita. Wa hadha uslubun tarbawiyyun, wannan hanya ce ta tarbiyya fi ilaj al-akhta'i ala al-murabbina an yata'ammalu wa ya'malu bihi, musamman makarantunmu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man.